Al'umma sun shiga uku, 'ya'yan shegu za su bazu. Baka kishin 'yakka ta yi mu'amala da kowa, baka kishin matarka ta je ta yi komai, to wannan babban musifa ce. Baka kishin mijinki ya je ta fasikanci, ya ɗebo cututtuka ya zo baza muku a cikin gida, ya kashe ki, ya kashe iyalanki. Wannan kishin dole a same shi, yawansa ne ba a so, ma madaidaicinsa wanda zai saita gida. Mutum yana kimanta matarsa, yana ganin darajarta, baya barinta gobe lamunce a yi fasadi ko a yi barna a cikin gidansa ba. In matarsa za ta fita waje, sai ya duba ya ga ta cika sharaɗin fita guda bakwai. Sharaɗin fita waje guda bakwai ne ga mai kishin matarsa. Na farko, kada ta sa turare mai tashin ƙanshi, domin zai jawo wani ya dinga sunsunarta. Na biyu, kada ta sa kaya tsukakku wanda za su bayyana al'aurarta ko jikinta, wannan zai sa wani ƙato a waje ya sha'awarta. Na uku, kada ta bayyanar da kwalliyarta. Kwalliyar nan dama miji ake wa, kuma shi ya siyo kayan kwalliyar, to kada a yi kwalliyar nan kowane ƙato a waje ya kalli kwalliyarta. Na huɗu, kar ta dinga rangwaɗa muryarta, tana sa ƙalƙala kubura da sugura da akbaru da tajawidi da hai'a da gunna da ƙalƙala a cikin muryarta, saboda wani ya jawo biyo ta. Na biyar, kar ta cuɗanya da maza. Kamar zaman nan da muka yi, ga mata daban ga maza daban, to shine asalin zama a musulunci. To ka a gauraya a ce kai matsa mata ta zauna nan tsakiya, madam matsa Alhaji ya shiga nan tsakani, ba wannan a musulunci. Mata gefensu daban, maza gefensu daban. Sannan na shida, kada ta keɓanta da wani mutum a ofis ko a ɗaki ko a wani guri ba maharaminta ba. Na bakwai, kar ta gaisa da kowa. Kada aiki a ce ai aiki ne, kowane ƙato ya miƙa mata hannu su gaisa. Waɗannan abubuwan guda bakwai su mace za ta kare in za ta fita waje, saboda mutum huɗu suke kallon mace in ta fito. Na farko akwai maye, maye mai kambun baka, yana kallon kwalliyar mace ce, kai wannan mace ta sha kwalliya, sai kawai ta kama zanzana, sai ta kama bushewa. In fara ce sai ta fara baki, in mai kiba ce sai ta fara ramewa, saboda idan nan da kuma bakin nan. Domin shi baki dan shi ake rufe kwalliya, ko ba dan Allah ba. Wani sahabi ana kiransa Sahal, yana da kyan baya, ya fito yana wanka, sai wani ya gan shi, ana kiransa Amir, sai ce kai, amma Allah ya baka kyan baya. Kawai sai ya faɗi nan take. Aka je aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga wani sahabi can ya faɗi. Sai ya ce wa ya kalle shi? Aka ce wani ne. Ya ce maza ku kira mun shi. Aka kira shi, ya ce ya ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Dan me da kaga wani abu a jikinsa ya ƙayatar da kai baka ce masa barakta ba, tabarakallah ba? Ya ce je ka ka wanke jikinka ka kawo a zuba masa. Ya je ya wanke hannayensa, ya wanke fuskarsa, ya wanke hannunsa, ya wanke maɗaurin wandonsa, aka zuba a ƙwarya. Ana zuba wannan sahabi nan take sai ya tashi. Sai ya ce ainu ce ta kama shi. To mafi yawan mata masu cin kwalliya su fita suna nuna wa duniya kwalliyarsu da adansu, ba mazansu ba, da waɗanda Allah ya lissafa mutum 12 ba. To abu da za su fuskanta bayan sun saba Allah shine idan mayu da idan masu kambun baka. Sannan wani ɗan ɗaukan amarya ne, ɗan kidnapping ne, ɗaukan amarya. Da ya ga mace ta ci kwalliya ta zuba gwalagwalai, to sayin ne na cewa gidanta akwai kuɗi. Da haka sai ta jawo mijinta 'yan fashi ko 'yan kidnapping su shigo masa gida. Na uku wanda zai kalle ta shine wanda zai yi sha'awarta, kuma yi sha'awarta ya mata Allah ya isa. Duk waɗannan da makamantansu, in ka ga mutum ya ban matarsa a wannan, to bai da kishi ne kwata-kwata. Ko ya bai ‘yarsa ta yi zance da kowa, Ta yi mu'amala da kowa,